Rahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da kasancewa cikin wannan sabon bidiyon, a inda wannan satin zan yi market review, wato akan dala da kuma GBP USD. So duba da like zai zama kamar documentary ne zan ce na abin da muka yi calling na satin da ya wuce, da yadda market review ɗinmu da market forecast ɗinmu ya zama, forecast da muka yi a last week, yadda ya yi, ya aka yi respecting wajen, then kuma sai mu ƙara ɗaura shi a matsayin mai next forecast namu na satin da za mu shiga. So bayan mun yi review market ɗin da yadda abubuwan da suka wakana. So kamar kowane lokaci, kada ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda da zarar na sa sabon bidiyo zai zo muku kai tsaye. Ku yi sharing, sai ku yi comment a ne comment section inda kai wani abu da kuke da tambaya a kai. Domin kuma shiga wannan Telegram channel din nawa, akwai mai link a cikin description na Telegram direct zai kai kana da nan ne nake sharing duk wani abu da yake da alaka da trading, wanda ake haɗuwa a karu baki ɗaya. So kamar yadda muke gani, za mu fara da weekly chart, wato weekly time frame wanda yake kan DXY, bi ma'ana dala. Weekly chart, kamar yadda na faɗa, a 24 September kenan, satin da ya gabata. A bayan mun cire analysis din, ga description da na rubuta, na ce bayan market ta yi taking sell side liquidity da muke da shi a price din mai 100.823, so price ya yi reversal zuwa sama yayin hunting, ya yi hunting din mai 100 104.695 high. So wanda yanzu haka yana dab da wuce sama da wannan high din na mai na 505.8112. So wannan shine. Sannan na ce wannan dalilin yasa har yanzu nake kan ganin cewa dala bullish ce. Ina ganin za a iya samun koma baya ne kadai idan aka yi taking wannan high din na me na 105.8112 a weekly time frame. Idan shi ma an wuce shi, still dala bata sauka ba, to ina ganin cewa akwai possible next draw da za mu samu yi wa next draw liquidity. Na farko shine mai na implied fair value gap da muke da shi na farko, ko kuma cikin implied fair value gap din CE na shi, bi ma'ana consequence encroachment na price level din, wanda shine zai bamu 107.97997, so 0.197, sorry. So wanda shine zai bamu wato na biyu shine 50% ko shine 50% na farko implied fair value gap din, na biyu kuma shine 50% level din wannan fair value gap din, bi ma'ana CE, wato level nashi, ko 50% level na fair value gap da muke da shi, bi ma'ana CB din da muke da shi a sama. Bayan implied fair value gap, we also have sell side imbalance, buy side inefficiency above wannan implied fair value gap, wanda shine yake a daidai price din 108.865. So mahanga ta kenan wannan satin akan me, akan dala, satin da ya gabata kenan. So abin da muka kira kenan, idan muka kalli chart din cikin satin da ya gabata, muna da wannan implied fair value gap din. We also have another implied fair value gap here. Muna da implied fair value gap a nan. So why na selecting wannan fair value gap din is because ina da me, ina da weekly CB a wajen, bi ma'ana a weekly time frame ina da sell side imbalance, buy side inefficiency wanda yake mai kusa da wajen sosai, yana da alaka da wajen sosai, inda a daidai inda nake da wannan fair value gap din da implied fair value gap din, I also have a clear, it's not maybe that this is a bullish order block. So amma still forget about wannan, yanzu ga dalilin mu anan. So muna da buy side liquidity anan da ba a taking ba, wanda ya mana relative, muka samu relative equal highs da wannan high din da wannan high din. So da muna da unfinished business anan, wanda probably after taking this side, sell side liquidity, market din ya dawo above. So it seems like we are hunting this may external buy side liquidity, though we have this may swing high. So menene swing high? Does mean three candlestick, the one candlestick da yake da lower candlestick to the right of it and lower candlestick to the left of it. Bi ma'ana candlestick guda uku wanda yake da candlestick ɗaya a gefen shi yana ƙasa da shi, na gefen shi ma yana ƙasa da shi, shi yake sama da su na tsakiyar. Wannan shine swing high.
So muna da wani swing high din a nan. So after taking wannan liquidity din, possibly ina expecting me wannan liquidity din a sweeping nashi kafin ko me za a iya yi, ko zuwa rejection ne ko wani abu makamancin wannan, that's mean na reversal. So za sai an je an yi taking wannan liquidity din, then market din za a samu possibility dawowa reversal. To ku duba yadda price ya tafi, so energetic. This is impulsive, so it's very impulse. So idan an yi taking wannan weekly buy side liquidity din, an yi swapping nashi, so probably market before ya yi reversal, lallai in dai har ya wuce, zai zama yana targeting 50% level of wannan weekly CB din, ko mai first level din shine wannan implied fair value gap din. To wannan shine a forecast da muka yi akan dala. So za mu koma kuma yanzu mu ga ya chart din dala yake a wannan satin kenan, wannan satin da ya wuce kenan. Cikin wannan satin ga abin da muka yi forecasting cewa zai iya faruwa akan dala. So wannan shine weekly chart, wannan shine daily chart da kuke gani na dala. So in kun duba za ku ga wannan shine weekly buy side da muke bari, shine weekly buy side da muke da shi, wato buy side da yake akan weekly ko. So bari mu koma week ɗaya mu gani don mu gana, mu ƙara tunowa da ainihin wato level ɗin mu gane shi. So in muka duba yanzu, wannan shine a level ɗinmu, wannan shine level ɗinmu yawwa. So wannan misali, wannan shine weekly buy side da muke da shi, shine level da muka duba ko a nan. Wannan shine level ɗin da muka ce za a yi taking, then I trading into implied fair value gap. So gashi, so look at the candle, ku duba yadda ya respecting wannan implied fair value gap din a week din gaba ɗaya, a weekly kenan. Wannan shine weekly time frame na satin da muke ciki yanzu. So da possibility cewa ko ma menene yanzu a wannan satin da za mu shiga, za mu iya samun rejection ne akan wannan candlestick din tun na trading into wannan. In ba haka ba, lallai next candle, lallai next week zai iya zama cewa very bullish, mai targeting this 50% level of wannan weekly sell side imbalance buy side inefficiency. So wannan shine. Muka koma daily time frame, ga level din ko, shine wannan weekly din, an yi taking nashi, kuma still dai ga daidai inda wannan implied fair value gap din muke da ita a weekly time frame, and still muna da me, ga wani fair value gap din. So this is, wannan shine low na fair value gap din na weekly. Low price din wannan candlestick din shine low ɗinsa, high ɗinsa shine 106 1.106.40x. So an yi taking nashi kamar dai da muka yi anticipating, muka yi forecasting cewa zai faru. So ya yi trading into implied fair value gap, then aka samu rejection, ya dawo. So in mun duba za mu ga cewa duk da ya dawo a daily time frame ne, in muka buɗe nan wajen, from wannan candlestick din, low candlestick din to higher candlestick din, muna da me? Muna da wata little inefficiency, so that we have imbalance here. We also have a little fair value gap also, za ku fi ganewa. So this is inefficiency, so that after trading it, we also have inefficiency here. So probably an yi respecting wannan inefficiency, and that is why we got that rejection. So wannan kenan a kan dala. So next week din da za mu shiga, still I will be bullish on dollar and be bearish on GBP USD, because I'm expecting still market will go into this weekly imbalance, weekly buy side, weekly sell side imbalance, buy side inefficiency kafin a samu rejection. Probably in ya wuce 50% of it, muna da cleared, I mean, bearish order block here. So wannan kenan akan dala. So remember, a gargaɗi, babu wata shawara ta kai tsaye da take da alaka da yanke hukunci na kasuwancinka a wannan bidiyon nawa da nake da duk kuma wasu posting da nake. Wannan mahanga ta ce da nake yin ta a iya fahimta ta da yana yanda nake ganin cewa gashi abin da nake ganin zai iya faruwa. So kana da damar ka yi naka binciken, ka yi abin da ya kamata ka yi on your own, ka yi naka binciken ka gane cewa menene, amma babu alaka ta mai wannan. This is not a financial advice. Kuma za mu yi reacting a market ne ko da yaushe, za mu yi trading what we see, not what we think. So in mun ga market ya samu ya canja wani akala, so za mu bi akalar da ya bi.
Amma dai wannan shine abin da muke forecasting, kuma shine abin da muke forecasting satin da ya wuce. So idan muka dawo kan GBP USD, bayan mun ce dala a satin da ya wuce, mun ce me? Muna expecting dala ta zama bullish, kuma gashi kamar yadda muka faɗa an yi reaching level din. So mun dawo ga daily time frame yadda na cire shi ma kafin a zo level din, ko ga weekly wancan da muka yi buy side liquidity. So mun zo kan dala GU ko GBP USD weekly chart. So bayan an samu liquidity sweep, an yi sweeping wani liquidity a level din 1.2849, stop hunt ne, a kuma 1.31366 market structure shift, 1.25595 a weekly time frame daga Monday June zuwa August 23, ba mu samu wata shaida ta fair value gap ko order block ba wadda za mu iya yin amfani da ita mai shooting GU. Instead, but we can use implied fair value gap da take previous, amma in za ka yi, in dai ba positioning trader ba ne kai. So amma idan muka tafi from weekly to daily, yet babu, but probably har zuwa M1 1 minute time frame za mu samu, ko in ce mun sassamu fair value gaps da muka yi ɗauka as short entry. So price ya yi taking next buy side at 1.23114 last week kenan. So saboda haka zan yi tunanin na koma buy a GU, but I'm still bearish on GU saboda dollar will be strong, dala za ta zama strong because of correlation da ke tsakanin su. In dai har wancan analysis ɗin da ne a dala za ta zama strong, to koda da wancan sell side liquidity da aka yi taking da nake tunanin zan juya bayan a GU, so lallai zan respecting dala ɗin, tun in dai har za ta zama very strong, to definitely GBP USD zai faɗi. So possibly idan dala ba ta reversal ba, to GU za ta ci gaba da dropping. A next draw on liquidity ina zai zama mai shine zai zama BC1. Muna da BC1, in muka buɗe chart din zamu gani, which is buy side imbalance, sell side inefficiency 1 da nake da shi a weekly kenan. A weekly time frame na cire shi gaba ɗaya. Week ɗin nan da zamu shiga, ina sa ran bearish move a GU, a GBP USD. Saboda haka duba da wannan structures din na higher time frame, za mu na top down analysis a cikin satin da za mu shiga insha Allah, so that daga nan za mu dawo daga time frame weekly, daily, har mu zo inda za mu samu entry. Sai na sa disclaimer, wannan ba shawara bace kamar dai na faɗa yanzu. So in muka buɗe chart ɗinsa, shine ga weekly da muke gani, weekly chart ko na September, October na wancan satin da ya wuce. So kamar yadda na faɗa, ga buy side liquidity da muke da shi, ko wannan relative equal highs da muke da shi, an yi trading above. So we have a stop hunt here, muna da stop hunt, eh? Muna da stop hunt a nan. So we have short term low gashi a nan, wanda zai mana acting a matsayin buy side liquidity. Maybe mun koma daily time frame, za mu ga ne dalilin da yasa za mu iya ɗaukar entry a cikin wannan candlestick ɗin ko wannan candlestick, because of wannan implied fair value gap ɗin da muke da shi. So wasu possibly akwai dalilai, akwai models da yawa da kowa suke amfani da shi. Even though if you are using ICT, akwai possibility wasu za su ga wani dalilan su daban, amma dai ni ga dalilai na da suke nan. So ina da wannan weekly sell side liquidity da nake da shi, which is all low da nake da shi recently after taking wannan market I draw into wannan weekly sell side liquidity din. So ina da wani sell side liquidity a nan, ga kuma mai weekly CB ina. Wannan shine a based on weekly time frame da yake kan GU. So na dawo down to one day, day one time frame, wannan shine weekly market structure shift da muke da shi, ko weekly market structure shift da muke da shi a wannan level din. Kamar yadda na faɗa, tunda muna da liquidity sweep a nan, muna da market structure shift a nan, sai a nan muka samu market structure shift din, amma ta me? Na weekly time frame. So amma a daily, in kuka kula, za ku ga muna da wani low a nan, muna da wani short term low a nan, which is swing low ne, because we have candlestick, lower candlestick to the left of it and right of it. Muna da wannan candlestick din that make it low, swing low. So tunda muna da wannan swing low din, aka koma above, then aka zo aka trading below shi. So me muke expecting shine za mu expecting entry mu. So amma tunda ba mu da fair value gap a nan, ba mu da wata clear fair value gap or in I mean inefficiency a nan wajen, so we can use this implied fair value gap as entry so that we can enter from here after taking wannan liquidity din, kamar yadda na faɗa a baya. Amma tun da an ga an wuce shi, Mu wannan after taking wannan buy side market structure shift din, wannan yanzu muna magana akan abin da ya wuce na satin. So na ce ina da BC1, bi ma'ana market din will draw me into wannan BC din da ke muna da shi a weekly. Muna da weekly BC ko? So wannan weekly BC din ba shi, saboda is a long term abu, za a daɗe kafin a yi drawing into it, amma dai still zai zama very long. So amma a daily fa, so ina da wannan buy side imbalance, sell side inefficiency, ina da wani a nan buy side imbalance, sell side inefficiency 2. I also have a bullish order block, then sell side liquidity ina. So possibly market din zai drawing into wa'annan levels din, ko da za a samu reversal sai an yi drawing. So yanzu za mu koma a cikin chart, sai mu gani me ya faru a week din na GBP USD. Wancan week din da ya wuce ne duk muka yi wannan forecasting. So yanzu week din da ya shigo ne. So za mu fara yanzu da daily time frame. Farko, ko da ba mu kalli weekly ba, wannan daily time frame namu ne. In kuka tuno, muna da wannan CB din, muna da wannan CB din na 1 2, gashi a nan 1 din ya goge ne. So amma ba matsala, still ina da order block. Bayan wannan order block da na samu a nan na BC, so still saboda ana tafiya, sai na ƙara ganin ina da wata bullish order block din a nan wajen. So kuma lalle possibly na gaya muku ba zai zama cewa an iya samun dalilin da zai sa a cikin iya wannan week din ba, tun da mun yi forecasting wancan week din, a ce an yi drawing into wannan liquidity din. Drawing wannan liquidity din zai zama wato wannan BC din ba, sai dai wannan BC1 din. So in dai an yi trading below ita, which is mai cikin into wannan BC din, kuma below wannan order block din, so draw on liquidity din mu zai zama mai BC din da order block din da yake nan. So sai kuma in muka yi zooming yanzu, za mu ga cewa a wannan level din, from wannan candlestick din, wannan candlestick din to wannan candlestick din, muna da wani inefficiency, muna da wani fair value gap, wato muna da inefficiency a nan. So wannan dalilin ya sa ni daga Monday, Tuesday, Wednesday duka I'm bearish. Ba tun da na tabbatar da cewa an yi trading into wannan BC1 ɗin da muke da shi a nan wajen da kuma wannan order block ɗin, sai na expecting me, sai na samu dalili guda biyu na cewa za a iya samun rejection, kuma akwai fair value gap a nan, inefficiency da ya kamata mai possibly market zai iya yin rebalance nashi before ya ci gaba da tafiya. So after ranar Talata, ranar Alhamis kenan, an shiga nan. So na expecting cewa lallai wannan 50% level na wannan rejection din da ke previous week, ba wannan week din ba, wancan week din da ya wuce kenan. So an yi trading into 50% level of week din gaba ɗaya na wancan week din kenan. So then a inda muka rufe a Monday kenan, a Friday kenan a nan. So duka dai inda muka yi forecasting, cikin a yadda Allah gashi price ya yi delivering wannan. Kuma yadda na faɗa dai shine, still yanzu ina neman mai, I'm still strong on dollar and may weak na expecting me decreasing a GBP USD a satin da zamu shigo. So ni kenan, wannan shawara ta ce wa kaina, saboda haka ba shawara ba ce kai tsaye ta ka ɗauka kai hukunci da ita. Kai ma kana da damar ka yi naka binciken, ka tabbatar da abin da zai yi ma aiki da wanda ba zai yi ma aiki ba. So za mu yi trading abin da muka gani ne, ba abin da muke tunanin zai iya ainihin wato faruwa ba. Wannan dubawa ta ce, zai iya zama ba daidai ba, zai kuma iya zama daidai. So saboda haka babu wata alaka ta shawara ta kai tsaye ta bangaren yadda za ka yi amfani da ita wajen yanke hukuncin da ya zamanci. Zan iya cewa kenan a wannan ba financial advice ba. So na gode. Kada ku manta ku yi subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, ta yadda da zarar na sa sabon bidiyo zai dinga zuwa muku kai tsaye. Za kuma mu dinga samun wannan. Domin shiga wannan Telegram channel nawa da nake sa irin wannan wato forecast da abubuwa da suka shafi na ilimi da Hausa kuma da Turancin gaba ɗaya, so ka shiga description, akwai link na Telegram ɗin, ko ka shiga Telegram ko ka yi searching AK Markets Global ko AK Markets Academy, so za ka yi join. Thank you, sai